Al'ummar mutan Kano, dan girman Allah mu haɗa kan mu ci gaba da addu'a. Abin duk da yake alheri ne, Allah ya bamu.
Ko da waɗancan ɗin?
Ko da su ne.
Dr. Sunusi Balarabe, shugaban ƙungiyar nan ta Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano. Ga batu na yadda ake ta tinja-tinja a jihar Kano, wadda wasu suna ganin kamar ma an fara saka san rai maimakon a kalli jihar da al'ummar ciki. Wace shawara za a bayar a wannan gaba, musamman ga waɗanda suke yunƙurin kawo tashin tashina a wannan jiha? Amma kotu ce ta yi abin da ta ce ma, a bar kotu ta yi aiki.
Amma kotun ai ba wai kotun ai canza mata ra'ayi akai. Yanzu me ya kawo wannan takardar ta fito? Ai kaga addu'ar mutan Kano ce. Suka zo suka ba takarda suka ce a dawo da ita a gyara.
Sun ce kuskure suka.
To kuskure su rubuta wannan abun, su rubuta judgment guda biyar, uku Abba ya samu, har da an ci tare miliyan 1 na Gawuna an ci tararsa, amma ku dawo ku ce ku wai a dawo a gyara wannan. Da Allah da Annabi na adalci a nan. Muna kyau da an je kotun gaba za a yi adalci.
Wannan ba ta yi adalci ba ce.
A wannan ba ta yi adalci ba.
Ka a ce ka ɗau ɓangare.
A ba ɓangaren ɗauka ba, ai duk wanda ya san shari'a ko ke zuwa kotu jin shari'a ko shi ko kuma shi yana shiga harkoki na shari'a, ai ya san wannan ba adalci. Su faɗi judgment guda biyar, amma uku su ba ɗin Abba.
Kuma a ɗau takarda a bashi a ce wai ya dare ita a gyara. Ai kaga in banda addu'a ba zai wannan aikin? Sai addu'a, sai addu'a.
Yanzu ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona, ni na roƙon mutan Kano don girman Allah mu ci gaba da addu'a, mu dage, duk abin da ya fi alheri Allah ya ba mu shi. Eh, ni wani ya zo hannun gidan daga Bauchi, kwamishina ne. Wallahi saboda ya ji abin da ke faruwa ya zo min wa'azi, kuma na karɓa, dan a lokacin ba na jin daɗi matuƙa da gaske. Ya zo ce ka haƙura, in Allah ya Abba zai gwamna, ba fa wanda ya isa duk duniya hana shi gwamna. In Allah ya Abba ba zai gwamna, daman can Allah rubuta ba zai gwamna ba. To amma dai mu a son zuciyar mu dan adam mun fi son Abba lillahi wa rasuli, saboda muna ganin mun samu gwamna dan malamai, dan manyan mutane wanda ya san. Yanzu a duk shugabannin namu na siyasa, wa talaka yake son mu da Kwankwaso? Duk ka ɗauko a Kano, duk wanda ka ɗauko za ga yan ƙalilan ne suke bin bayansa. To shi Kwankwaso saboda yana son talaka, shi ma ya san daga rural area ya taso, ya samu ya yi makaranta, har ya je ya yi in service a waje. To shi ma yana son yanzu ɗan talaka ya daidaita da ɗan masu hali. To shi ne fa bakin cikin da ake Kwankwaso. Da haka wannan bakin cikin talaka ake, wanda su wasan yau da su ake amfani, ake ba wa ƙwaya, ake sare-sare. To muna yi wa al'ummar mutan Kano, don girman Allah mu haɗa kan mu ci gaba da addu'a, abin duk da yake alheri ne Allah ya ba mu.
Ko da waɗancan ɗin?
Ko da su ne.
To muna godiya, ciyaman.
Masha Allah.